Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Rashidat ta gyaɗa kai ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa daga nan zuwa birnin Sin tafiya ce ta kwana 360 bisa lafiyayyen doki ba tare da yada zango ba. Fadar Sarki Huncul ba a cikin gari take ba, an gina ta ne a kan wani ƙaramin tsibiri da ke tsakiyar teku da zallan lu'ulu. Tsakanin tsibirin da cikin birnin Sin tafiya ce ta sa'a 24, kuma akwai muggan abubuwan haɗari guda bakwai a kan hanyar kafin mutum ya isa fadar. Abu na farko shine gungun dakarun yaƙi mutum 700,000. Komai dare komai rana waɗannan dakaru na nan a cikin shirin yaƙi, kuma sun tanadi muggan makamai, babu malukin da ya isa ya wuce su face da izinin Sarki Huncul. Su dai waɗannan mayaƙa guda 700,000 an tsaface su ta yadda babu wani makamin da zai tasiri a jikinsu, kuma inda za a shekara ana yaƙi da su ba za su gaji ba. Idan har mutum ya sami nasarar kashe su gaba ɗaya, zai wuce gaba ya yi tafiyar sa'a guda, sannan ya riski wani wuri wanda babu komai face daskararriyar ƙanƙara wacce koyaya mutum ya taka ta za ta rugurguje ya nutse ƙarƙashinta. Ƙasan nata ruwa ne mai tsananin sanyi wanda ka iya hallaka mutum a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Idan ma ruwan bai hallaka mutum ba, akwai wasu irin muggan dabbobin ruwa a ciki masu girman giwa. Suna da manyan bakuna waɗanda suna iya yin loma ɗaya da mutum. Adadin waɗannan dabbobi ya kai 700,000. Dole sai mutum ya yi tafiyar sa'a guda sannan zai fita daga cikin wannan kogin ƙanƙara. Daga nan kuma mutum zai isa jejin ƙwanƙwamai. A wannan jeji babu komai face tarin muggan baƙaƙen aljanu guda 700,000. Su dai waɗannan aljanu ba su da wata ɗabi'a wacce ta wuce shan jinin bil'adama. Ba sai sun kama mutum a hannu ba ko shafar jikinsa suka yi, take jinin jikinsa kaf zai cika bakinsu su shanye. Daga jejin ƙwanƙwamai sai kuma dajin arnan daji. Waɗannan kuma mutane ne sosai, amma suna da mummunar ɗabi'ar cin naman mutum domin sun fi mayu kwaɗayi. Adadinsu ya linka miliyan 1. Saboda bala'insu, idan suka ji yunwa kuma suka nemi abinci suka rasa, sai su dubi ɗaya daga cikinsu su rafke. Take za ka ga sun dasa masa wawa sun cinye shi. Kai, hatta kadojin da ke cikin ruwa gudunsu suke yi domin sun iya nutso sosai a cikin ruwa, kuma ga su da ƙarfin tsiya. Don haka da sun ga kada sai su bi shi da gudu, su kama shi da ƙarfi, su fito da shi waje, su farfarɗe shi, su cinye shi ɗanye, ba sa gasa nama. Bayan wannan daji kuma sai dajin wuta. Shi dai wannan daji mutum na shiga zai ga wuta ta kama ko'ina. Babu inda za a iya takawa a wuce lafiya ba tare da an ƙone ba. Abin al'ajabin shi ne da zarar bishiyoyin wajen sun gama ƙonewa sai ka ga wasu sabbi sun tsiro ‘yan ƙanana, kuma nan take za su girma su kama da wuta su ƙone, wasu su sake fitowa. Ita dai wannan wuta tana tartsuwa ne da feshi, da zarar ta dira a jikin mutum sai ta kama cin jikinsa da kaɗan-kaɗan. Haka za ta cinye gaba ɗayan jikin mutum, na ihu ya ƙone ƙurmus. Ko me za ka zuba wa wutar nan ba za ta mutu ba. Kai, ko a cikin teku za a tsoma mutum a fito da shi sai wutar nan ta ƙone shi murus. Daga dajin wuta sai kuma dajin tsini. Babu komai a cikin wannan daji face tsafaffun kibiyoyi masu da itatuwa masu tsini, kuma za su rinƙa fitowa ne sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. Babu yadda za a yi mutum ya iya tsere musu. Duk abin da ya caki mutum sai dai ya huda ya ɓullo ta baya. Dole ne mutum ya yi tafiyar sa'a guda a cikin wannan daji sannan ya isa dajin duwatsu. Babu komai a cikin wannan daji face manya-manyan duwatsun wuta. Da zarar mutum ya shiga dajin sai kawai ya ga ƙaton dutse ya fara girgiza kansa. Jim kaɗan kuma sai ya mirgino kansa ya danna mutum.
Idan mutum ya ruga don ya tsira, sai ka ga shi ma dutsen ya bi shi da gudu. Abu ne mawuyaci mutum ya iya tserewa dutsen. Shi ma wannan daji sai an yi tafiyar sa'a guda a cikinsa sannan za a hango fadar Sarki Huncul wadda ke kan tsibiri a tsakiyar teku. Masifun da ke cikin wannan fada suna da yawa da babu wanda ya san iyakarsu da kuma irinsu. Ya kai ɗana, ka sani cewa ko da mutum ya tsallake waɗannan haɗarurruka, to fa karo da Sarki Huncul ba ƙaramin aiki ba ne, domin yana da wani irin tsafaffen kwagirin tsafi. In dai yana tare da wannan kwagiri ba zai ganu ba, bare har mutum ya iya yaƙarsa ko ya kama shi. Wannan shine iyakar abin da na sani akan Sarki Huncul na birnin Sin, amma ban san komai ba akan Sarki Mashkur da Sarki Ardawana. Ni ma na samu wannan labari ne a bakin wata tsohuwa mai zuwa yin cinikin magunguna a ɓoye wajena. Sunan tsohuwar Asimatul Tazlo, kuma tana nan zaune bayan gidan Gimbiya Lazira. Ita ce kaɗai za ta iya baka labarin. Ita ce kaɗai za ta iya ba da labarin sirrin gidajen sarautar Sarki Mashkur da Sarki Ardawana. Ya kai ɗana, ina roƙonka da ka janye wannan tafiya taka domin babu alamar nasara a cikinta. Sa'ad da Rashidat ta zo nan a zancenta, sai jarumi Uzairu ya ajiye zuciya, ya jinjina al'amarin a ransa, ya ce, "Ya ke mata, ki sani cewa babu wani abu da ya isa ya gagara Allah. Saboda haka ni ba na takama da jarumtaka ko wayona. Na sallama dukkan al'amurana ga Allah, kuma gare shi nake neman taimako da jagoranci bisa wannan tafiya da zan yi don samun nasara. Ko na yi rai ko na mutu, ba zan damu ba, don na san ina kan tafarkin gaskiya kuma ba zan taɓe ba duniya da lahira. Ki kasance mai taya ni da addu'a domin hakan ne zai ƙara mini ƙwarin gwiwa. Ina fatan Allah ya ƙara gama fuskokinmu nan gaba bayan na yi wannan tafiya." Haka dai jarumi Uzairu ya ci gaba da lallamin Rashidat. Hankalinta ya kwanta, sannan ya tafi gidan Sarki Maris ya yi masa bayanin duk abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Lazira, kuma ya tabbatar masa da cewa tabbas zai yi wannan tafiya. Sarki Maras ya yi matuƙar farin ciki da jin niyyar jarumi Uzairu. Nan take ya taya shi da addu'a kuma ya yi masa fatan nasara, kuma ya yi masa jinjina bisa jajircewarsa da nuna rashin tsoro game da sadaukar da rayuwarsa domin Allah. Kafin ranar tafiyar ta zo, sai da jarumi Uzairu ya ziyarci tsohuwa Asimatul Tazlo, ta sanar da shi abubuwan haɗarin da ke cikin birnin Rum da birnin Hindu kafin a samu shiga cikin masarautarsu. Da ranar tafiya ta zo, sai fadar Gimbiya Lazira ta cika ta batse da jama'a maza da mata. Ko ina ka duba kawunan mutane ne birjik kamar ƙwari. A tsakiyar fadar kuwa zaratan jaruman ne guda huɗu, wato jarumi Amfal bin Kaulu, Hamaru bin Sadus, Zawaru bin Makanun da kuma jarumi Uzairu bin Yaƙub. Kai daga nan waɗannan jarumai ka san cewa za su iya yin abin da ba a yi zato ba, domin irin shigar da suka yi kaɗai ta isa ta firgita dubbannin jama'a. Kowannensu akwai makamin yaƙi a jikinsa sama da guda 30. Duk sun haye ingarmun dawakai fasa taro. Hakika kwarjinin jaruman ya wuce gaban misali ko kwatance, sai wanda ya gani da idanunsa. Bayan kamar daƙiƙa 300 ta shuɗe, mutane na tsatsaye suna jira, sai ga Gimbiya Lazira ta fito daga cikin gidan sarautar. Kuyangi da dakaru na take mata baya. Adon da ta yi a wannan rana ya ninka wanda ta yi kwana biyun da suka shuɗe, wato ranar da jaruman huɗu suka gwada 'yar ƙwanji. Gimbiya Lazira na sanye da wata riga ce ruwan ƙwai. Daga kafaɗarta an yi mata siffar ƙwaron malam buɗa mana littafi. Rigar doguwa ce ta zuba har ƙasa, ko ƙafafunta ba a gani, kuma a tsaye. Rigar na da ƙirar kalangu. A sama da ƙasanta an yi mata dajiya da bezar gwal. Gashin kan Lazira kuwa an tattare shi an ɗaure shi a baya da wani maɗauri mai ban sha'awa. Wohoho, duk ɗa namijin da ya ga Gimbiya Lazira a wannan lokaci dole ne ya ruɗe, ya kiɗime, kuma ya dabarbarce saboda bayyanar tsagwaron kyawunta. Shi kuwa jarumi Uzairu a wannan rana ba fararen kaya ya sanya ba, wasu irin korayen kaya ne masu haske waɗanda aka yi su da zallar fatar gada. Daga cikin rigar an ruɓanya auduga mai taushi da tudu don maganin sanyi. Ƙafafunsa na ɗaure a wani takalmin ƙarfe iya gwiwa, shi ma kalarsa kore ne.
Bai sa hular ƙarfe ba a kansa, kuma ya tsefe gashin kansa, ya sake shi ya zuba a bayan kafaɗarsa. Dokin da yake kai kuwa mai roɗi-roɗin fari da baƙi ne. Dole ne shigar jarumin Uzairu ta burge mutane domin ta dace da tsananin kyawunsa. Da fitowar Gimbiya Lazira ba ta fara duba ko'ina ba sai tsakiyar filin inda jaruman huɗu ke tsaye. Ko da ta yi arba da jarumi Uzairu, sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi da sauri da sauri fiye da sauran lokutan da ta gan shi a baya. Haka kuma sai ta kasa kau da kai ga barin kallonsa. Shi kansa jarumi Uzairu sai ya tsinci kansa yana mai ƙura mata idanu. Take ji shi ma tasa zuciyar tana bugawa da ƙarfi. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Ya tambayi kansa cikin zuciyarsa ya ce, "Me yasa zuciyarta ke bugawa yanzu saboda ganin Gimbiya, alhalin ba yau na fara ganin ta ba, kuma wancan lokutan da na ganta ban ji komai ba?" Nan dai ya kasa baiwa kansa amsar tambayarsa. To masu sauraro, shin jaruman huɗu za su je su dawo lafiya daga wannan tafiya kuma za su samu nasara? Tsakanin Boka Makanon da jarumi Zawaru, waye zai cika burinsa na duniya? Wace irin fafatawa za a yi da su jarumi Uzairu a cikin ƙoƙarinsu na sato sarakuna uku? Shin Gimbiya Lazira za ta cika burinta na rashin aure har ta bar duniya? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Zaratan Jarumai littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sani da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.